Masu kallon mu, barkanmu da wannan lokaci, barkanmu kuma da sake kasancewa tare da ku ta cikin wani sabon shirin Dandalin Kundi, shirin da ƙungiyar Kundin Muryar Mawaƙan Arewa, wato Northern Hausa Singers and Film Production, take ɗaukar nauyin kawo muku a kowane lokaci a ƙarƙashin jagorancin shugaban ƙungiyar, Alhaji Yunusa Muhammad Gaya. Har ila yau, idan kuna bibiyar mu, dama muna sa muku wannan shiri ne a dandalinmu na ko manhajar YouTube ko Facebook ko kuma TikTok ko kuma Instagram. Duka waɗannan shafuka za ku iya bibiyar mu ta ciki a cikin Kundin Muryar Mawaƙan Arewa, wato Northern Hausa Singers and Film Production. Kamar ko da yaushe, mun saba gayyato muku mutane daban-daban a cikin wannan shiri namu na Dandalin Kundi. Kada in ja ku da nisa ko in ja ku da surutu da yawa. A wannan lokacin mun karɓi baƙuncin jaruma, ba kya magana, jaruma, abubuwan da yawa dai. Sai daga baya ne idan mun nutsa cikin shirin masu kallo za su san da jaruma da, amma mu fara daga jaruma tukunna, saboda masu kallo sun fi son ma a ce jaruma, saboda nan ne za su dinga jin wasu abubuwa da yawa wanda ya kamata su sani. Jaruma, ba zan gaya wa masu kallo sunanki ba, ke ce za ki gaya musu sunanki da kanki, ki gabatar da kanki kuma a taƙaice.
To, assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Da farko dai ni sunana Asma'u Mika'ilu, amma ana kira na da Husna.
Okay. Husna, Husna, nan a jihar Kano muke. Menene asalin tarihin ki misali? Ya kamata mu sani a taƙaice ko yaya ne, sai mu ga ya za mu yi mu nutsa cikin shirin daga bisani.
To, ni dai an haife ni a yankin Nasarawa, unguwar Dakata Kawaji. A nan aka haife ni. A nan na taso tare da iyayena da 'yan uwana. A hankali a hankali dai, bayan na kammala karatuna 2015, sai nake da sha'awar harkar fim. Dan tun ina ƙarama ne nake son harkar fim.
Kike shiga kike son harkar fim. To amma misali, da kika gama karatu, kike sha'awar harkar fim a zuciyarki tun kina ƙarama. Daga gama karatun kawai kika fara fim ɗin, ko kuma dai akwai dai wani abu da ya fara tabbatuwa tukunna?
A'a, ko da yaushe ina tunanin ina zan je in fara harkar nan waye. To da ke ina hira da mamana sosai kamar ƙawata. To sai nake nuna wa mamana ina son harkar sosai. To mamana ta bani goyon baya 100%. To inda na fuskanci ƙalubale akan yayana ne. Shi kuma kwata-kwata baya son harkar. To haka ina ta tunanin ina zan fara harkar, ina zan fara harkar, a hankali sai Allah ya haɗa ni da wata ƙawata. Mun je wani guri sai muka haɗu da ita, ita kuma tana harkar fim. To sai nake nuna mata ƙudurina, sai ta ce min to in zo, akwai inda za ta kai ni. Na ce mata to shikenan, lokaci sai na shirya na zo na same ta. Muka tafi wani shooting da ita. To a haka a haka ina fita aiki, amma fa in zan fita a ɓoye nake fita.
Misali wai daga kawai haɗuwa da ƙawar taki kawai sai kika fara shooting, ba wai misali baki je, babu wani guri da kika je, kin san akwai makarantu haka na koyan shooting, na koyan fim fa da ake zuwa a ƙware. Ke dama kawai tun kina ƙaramar ma kina da baiwa kenan, ko kuma ban san ya abin yake ba, kawai daga bin ƙawa kawai sai ki abun ai.
A'a. Ba haka ba ne. Ai sai da ta kai ni wani kamfani. Ta ɗauke ni ta kai ni kamfanin su, na yi rijista da su. Ta ce min sai na yi rijista.
To kin tsallake wa masu kallon mu labarin, kawai kika takaita mana ne gaba. Ya kamata ki gaya mu, saboda abin da muke tambaya shi masu kallo suke tambaya.
Haka ne. To gaskiya sai da muka je wani kamfani, ta ce min akwai kamfanin da za mu je, zan yi rijista waye waye, na ce ba matsala ce, amma fa sai da yardar iyaye. Na ce mata to ni ba ni da matsala da wannan.
Kenan su ma
Eh, suna dokoki, ba sa ɗaukar mutum haka kawai sai da yardar iyaye.
Na gane.
Sai na ce to shikenan, ba matsala. Ko da na zo, su ma kamfanin abin da suka jaddada min kenan. Sai da yardar iyaye, iyayena sun yarda waye, na ce ni ba ni da matsala.
Matsala, eh.
To ko da suka bani form da sauransu, sai da na kai mamana ta sa hannu.
Hannu, eh.
Ta cike a ciki. Ta bani goyon baya 100%.
To amma me yasa kika, misali an ce yarda, to ina ga wancan ƙalubalen na yaya? Na san shi kuma ai guardian ne, shi ma ya kamata a ce yana cikin abubuwan nan. Me ya faru da shi shi kuma?
Haka ne, yayana shi kwata-kwata duk bai sani ba. Saboda mamana tana so na sosai kuma tana son abin da nake so.
Abin da kike So, na gane.
Yawwa, ita ta bani goyon baya 100% akan harkar.
Kin ko ba ƙarfinsa ba zai zama yana da ƙarfi sosai a
Duk da haka amma ina shakkarsa, ina tsoron shi sosai.
na gane.
Ko aiki aka kira ni zan tafi, Mama na ita kaɗai ta san inda nake.
Kika je, na gane.
Shi haka a ɓoye nake fita, ashe duk yana sane da wannan abin da nake. Wani zubin matan sama zan je ko jaka zan tafi aiki, duk dan kai ya gane.
Na gane. Ki gane.
To haka dai tafiya tai tafiya, a hankali kuma har ya gane.
Ya gane.
Da ya ga wannan shine ra'ayina, sai ya goya min baya 100%.
Wataƙila ya ma yi wani irin wataƙila bincike da ƙarƙashin ƙasa, ya gano wasu abubuwa da ya kamata a ce wataƙila suke mai gizo ko kuma suke ɗan masa kokwanto a zuciyarsa, maybe ya gano abin da maybe ba haka yake tunani ba. Isa sau tari abin da yake faruwa shine duk wanda za ki ga ai mun tattauna da shi a nan, ka tambaye shi ƙalubale, a tashin farko zai gaya ma cewa ƙalubalensa yana da alaƙa da kallon da mutane suke yi wa harkar fim ɗin. Wataƙila ban sani ba ko shi ya taɓa miki wannan zancen da kallon da yake wa fim ɗin haka, misali harkar?
Tabbas, dan shi ya taɓa zaunar da ni ma, mamanmu ba ta nan, daga ni sai shi. Ya ce in zauna za mu magana da shi ta fahimta. Ya nuna min wannan harkar fim ɗin tana da illa, waye da sauransu. In ya je wajen abokanansa suna zaune, yana jin yadda suke zagin 'yan fim da sauransu. Ya ce to yau kuma a wayi gari a ce yau ƙanwata ce kuma take
Kuma abin ba haka ba ne ba, kawai dai saɓani ne mutane suke na fahimta ne wanda mutane ba sa gane.
Wallahi ko sai na nuna mishi ni ai abin da ke so, ni duk abin da ake faɗa, ni da na fara zuwa gurin ban ma gani abin da ban ga komai a harkar ba.
Komai ba.
Kaza kaza. Sai ya ce to shi gaskiya abin da shi yake gudu a zo ana surutu ana zagin sa, ga ƙanwan shi, waye waye, ba su isa da ni ba.
Allah sarki.
Na ce ba haka ba, ni dai kawai ina so kawai kai min addu'a, Allah ya tabbatar da alkhairi a cikin abu. Ya ce to shikenan, amma na san ba wai dan ya amince har cikin ransa ba ya ƙyale ni, saboda dai ya ga hankali na ya karkata, ina son abin sosai.
Ya amince. Na gane.
Sannan ƙanwan nan mamanmu ma haka, su har yanzu ba san harkar suke ba. To ni kuma ina da confidence saboda mahaifiyata ta bani dama, kuma yayana bani da damuwa yanzu da shi.
Ta bani
Ina
Yanzu misali akwai daga fara fim ɗinki zuwa yanzu, fina-finai nawa kika yi kika shiga? Kisan category kala-kala ne. Akwai za a ce misali wannan ita ce take ta ja role complete fim ɗinta ne, duk inda za a ita ce protagonist, ita ce kawai wacce take ake kallo, duk wani wanda zai zo fim ɗin taimaka mata yayi. Kin gane ai? Ke kamar wannan fina-finai nawa kika ja, sannan kuma fina-finai nawa ne kika yi misali kamar supporting role haka misali?
To gaskiya ni na yi fina-finai da dama, amma ba ni na ja.
Ok, kin fi fitowa misali irin supporting role dai haka, amma dai maybe akwai wataƙila nan gaba akwai.
Insha Allah.
Tunda ai dama ana duba ƙoƙari, saboda akwai fina-finan ki da na kalla da na ga kin fito da yawa a ciki wanda a matsayin supporting role, sai nake ganin ma sai in ga wani lokaci ma sai in ga kamar a raina ina ga abokaina ce, "A ai na san wannan, muna ɗan gaisa da ita haka, tana zuwa kamfanin mu muna gaisa da ita." So amma da ma a ce ita ce ma take jan wannan fim ɗin ma gaba ɗaya, saboda ta ma fi mai jan fim ɗin ƙoƙari. Sai ya dinga ce min, a ai wataƙila kawai dai ko dai ko kana tare da ita ne. Shi ya ce a aka kalla sosai, saboda ni na san fim, na san kuma yadda abubuwa suke. So wannan muna miki fata na alkhairi, Allah ya sa ya zamanto misali kina ja a kina fitowa a supporting, ya zamanto kuma ke ce kike jan fim ɗin. A mu koma ɓangaren fitowa a waƙa. Na ga kamar kina fitowa a cikin bidiyon waƙa, me labari?
Sosai, ina waƙoƙi sosai, don a harkar waƙoƙin nan ma har da dama in na je wani garin sai in ga mutane ana kallo na ana wallahi ita ce irin hirarrakin da
To an fi sanin kuma akan fim ne, akan ma waƙa fiye da fim?
Gaskiya na fi yin harkar waƙa.
Ok, fiye da fim. Wanne kuma kika fi so a zuciya?
Gaskiya dukansu ina so.
Kika fi so a yadda ce abinci wanda ba kya so.
Gaskiya akwai wata waƙa da aka yi, Menene Su. Ina son waƙar nan sosai, don duk cikin waƙoƙin da nake yi.
Ok, kin fi son ta.
Sosai ma.
Ke kika fito a bidiyon ko kuma dai?
Da ni a cikin bidiyon, da ni da wata ƙawata, Allah ya ji ƙanta, Fati Yola.
Ok, Fati Yola, ok. Allah ya ji ƙanta da gafara.
Amin ya Allah.
A to misali mu koma wannan tambayar da na miki yayi kama da nasarori, amma kuma bai fito da maganar nasarorin da yawa ba, tunda mun ji ƙalubale.
Haka ne.
Ya ma ya kamata, na san akwai wasu, tunda na farko yanzu gashi nan kin fara gaya mana in kin je gari ma ana cewa ita ce, ita ce, wataƙila kin samu alkhairai da yawa. Amma me za ki ƙara haska mana dangane da nasara?
Gaskiya ina samun nasarori sosai. Dan a wannan harkar waƙar da nake yi, sai in ji wanda ban taɓa tunani ma zai kira ni ba, sai in ji ya kira ni. Ana kira na ayyuka da dama dalilin wannan waƙoƙin.
To amma misali banda waƙoƙi haka, misali na Menene So, tunda abin da muna jin an ce Menene So, mun san abu ne da ya shafi soyayya. Kina yin waƙa, misali akwai jarumai wanda zaki ga suna yin waƙa kamar na business, kamar abin da ya shafi siyasa, talla, ta fito ki fito misali a matsayin ke ce kawai kike leading wannan waƙar, ko da ba ke kika rera da bakin ki ba, misali da muryar ki ba, to akwai wata zaki hau na siyasa. Kina yin wannan shi ma irin haka, tunda gashi nan lokutan siyasa na tunkarowa, kin ga ko masu kallon mu sa ce to ku taɓa ku nemo mana Asma'u mu dan samu ta mana waƙoƙi ko kuma ta mana bidiyon waƙar siyasa, duk kina yi?
Duk ina yi, ina waƙoƙin siyasa sosai. Ina hawa kan bidiyo haka da dama.
Ok, na gane. Ok. Eh, so amma yanzu misali idan ana son a samu Asma'u, akwai wani kamfani misali na musamman da ya kamata a ce an je domin a same ta?
Tabbas akwai kamfanin da na yi rijista da su, shine Kundin Muryar Mawaƙa.
Kundin Muryar Mawaƙan Arewa. Ok, gaskiya ne. To kuma kin san dama kamar yadda muke so mu sanar da masu kallo a koda yaushe shine a ita wannan ƙungiya tamu ta Kundin Muryar Mawaƙan Arewa ƙungiya ce wacce ta saba, ko in ce take da tsarika kala-kala, wanda har kullum tana da makaɗa, tana da mawaƙa, tana da babu abin da bata tara a ciki ba. Sannan kuma tana tallafawa mawaƙa, ma'ana 'ya'yanta, har ma da waɗanda ma ba sa cikin wannan ƙungiya. So Asma'u, bari mu yi wata tambaya guda ɗaya. A cikin wannan tafiya taki ta harkar waƙa ko jarumta da sauransu, idan Allah ya baki dama, za ki iya ɗaukar nauyin fim misali a matsayin, tunda akwai jarumai wanda manyan jarumai ne, za ki ga suna ɗaukar nauyin fim kamar executive producing, ta zuba kuɗinki da jarinki. Kin yi wa Kannywood ko kuma kin yi wa fim amincewa da za ki iya ɗaukar kuɗinki, zunzurutun kuɗinki, miliyoyi miliyoyi, mila mila ki zuba?
Ai wannan shine ma ni ƙudiri na a raina. A koda yaushe ina wannan tunanin hakan, ta wannan tunanin ya za a yi in sami wasu kuɗaɗe in ɗauki nauyin fina-finai da dama.
Investing,
Ina da wannan burin sosai a cikin raina.
To labarurruka ne da ke wanda kike ganin idan kin fito da su zaki taɓa zuciyoyin al'umma, ko kuma dai kawai baki da shiri, baki da komai? Kawai kuɗin kike so ki samu.
Ina dai da ƙudurin a raina. Idan suka zo za a yi insha Allah.
Kawai dai abin confidence ne dai akan ki a cikin zuciyarki cewa kawai zaki bada abin da ake buƙata.
Insha Allah.
Masha Allah. Saboda akwai wani abu mai sarƙaƙiya a cikin wannan tambayar da na miki. In kika zaki mamaki, saboda akwai wanda fim ɗin yake yi amma kuma ba zai iya saka kuɗin shi a ciki ba. Ba zai iya ba. Gani yake kawai gwanda a je a saka kuɗin a zuwa, saboda kawai shi bai yadda a ce wannan sana'a ce akwai, kin san akwai riba akwai faɗuwa. To shi faɗuwar ce bai yarda da ita ba. Gani yake kamar kawai za a iya faɗuwa.
Ai a kowace sana'a akwai riba, akwai faɗuwa.
Ni kuma sana'ar fim ma ban ɗauke ta ma akwai faɗuwa a ciki ba. Kin san tambayen dalili? Ba ki tambaye ni ba ai.
Me dalilin to?
Dalilin da yasa na ce miki a sana'ar fim babu faɗuwa a ciki. Idan na je na shiga fim yanzu na sa kuɗi na gaba ɗaya, kusan riba uku ne ake ci a cikinta. Na farko, in ni na saka, na san dama wataƙila, let's say ni ne zan fito a ciki, to dole za a ga fuskata. Wala Allah fim ɗin zai yi nisa, ya zama viral, kin ga an san ni. Ribar wace?
Ribar ka ce.
Kin gane? Sannan kuma idan fim ɗin yayi kyau ya karɓu kamar yadda ake saka su a manhajoji misali kamar na YouTube, kin ga abin zai zama kuma ni ma na samu kuɗi.
Na gane. Duk da riba.
Riba, kin ga riba biyu kenan.
Sosai.
Sannan abu na uku, mutane za su sani.
Haka ne.
Kin ga riba uku. Saboda haka ina goyon bayan ki, ko in ce ƙungiyar Kundin Muryar Mawaƙan Arewa tana goyon bayan ki wajen wannan ƙuduri naki, wanda kuma idan duk lokacin da kika shirya wannan, na ari bakin ƙungiya misali, wanda shi ne dama muke yi a wannan shirin. Duk lokacin da kika shirya irin wannan yunƙuri, to a shirye ƙungiyar Kundin Muryar Mawaƙan Arewa take ta tallafa miki da abubuwan da ba za ki iya ba, za a rasa ba. Wannan shine abin da wannan shine albishir ɗin da zan miki a wannan lokaci. Ban ce komai ba.
To, masha Allah, ina godiya sosai Kundin Muryar Mawaƙan Arewa.
To masu kallon mu, kamar yadda muke ta tattaunawa da Asma'u Mika'il, wacce aka fi sani da Husna, jaruma kuma mai hawa bidiyon waƙoƙi. Akwai ƙalubale da kike magana. Kin san me yasa na dawo da batun ƙalubale?
A'a.
Kin mana maganar ƙalubale ne a cikin gida. Kin ce ƙalubalen cikin gida ne ƙalubale. So yanzu ya kamata ki gaya mana ƙalubale kuma a cikin gida.
Haka.
Da na miki tambaya cewa za ki iya zuba kuɗinki a fim.
Wanda a cikin fim kenan muka wannan magana. Saboda haka kin ga ya kamata ki gaya mana to idan kin fuskanci ƙalubale, ya kike ganin menene labarin ƙalubalen da kika fuskanta a cikin, ya kamata a ce za mu iya sani.
A gaskiya babban ƙalubalen da na fuskanta, akwai waƴanda nake ganin idan suka sa ni a fim, in na tafi na tafi. To akwai wanda muka yi magana da shi, muka yi alƙawari dai zai sa ni a fim da sauransu. To buƙatar da ya zo min da ita, ita ce ta sa ni na ja baya, na haƙura. Da na zauna ina nazari, sai nake tunanin maganar yayana. Nake cewa kenan abin da yayana yake hango min kenan.
Sai kuma daga baya?
Sai gashi shi wannan mutumin da aka haɗa ni da shi, muka yi magana shi, ya ce min zai yi min fim da sauransu haka wani, muka gama magana da shi. To amma daga ƙarshe sai ya zo min da buƙatarsa. Akwai kiran da ya yi min, ya ce in zo gidan shi, za mu ɗan tattauna ne abin da ya shafi harkar fim da sauransu. To ni kuma tunda na ji haka.
Tattaunawa kuma a fim ba a gida ko ba ofis ba?
To ni ma dai hakan na gani, tunda ya ce min gida, sai na ce masa okay, to shikenan, ba matsala, zan zo. Ban ƙara bi ta kanshi ba, ban je ba.
Na gane.
Da ya kuma kira na, sai na kawo mishi wani uzuri mai ƙarfi. Still ya ƙara kira na bayan kwana 2.
Zuwa ina?
Sai ya ce mini in zo, yana wani hotel, in zo in same shi. Na ce hotel kuma? Sai ya ce min eh, hotel. To ka san shi mutunci madara ne, in ya zube baya kwasuwa.
Kuma sannan mutum shi yake ɗauka ya sa, shi yake ɗauka ya tuɓe, shi yake tuɓe shi.
To. Shi yasa tun daga nan sai na rabu da al'amuran shi. Kuma abin da yasa kenan, saboda wannan amsa gayyatar da ya yi min so biyu ban je ba, shi yasa bai sa ni a wannan fim ɗin nashi ba.
Kuma ga shi ko kina ci gaba da fitowa a wasu fina-finan da kika tsallake zuciyarki kuma ke tafiya. So amma saboda ya zame mana izina ga 'yan baya, misali, wace irin shawara ya kamata a ce 'yan baya ko mutane, musamman wanda suke son shiga fim?
To ni dai shawarar da zan ba su, idan suna son shiga harkar nan, su sami kamfani amintacce mai tsafta, sai su faɗa, su zo su faɗa wa iyayensu. Idan iyayensu sun amince, to sai su shiga, su shiga da yardar iyayensu, don Allah ya yarda duk wani sharri da zai tinkaro su, to Ubangiji zai kare su albarkacin iyayen nan.
A cikin wannan shirin namu fa muka ɗan taɓa acting matsayin ki na jaruma misali. A ƙarshe kafin mu ƙarƙare, ya kamata a ce kin yi wa masu kallo mun ɗan yi wani abu wanda masu kallo za su ɗan gane.
An gaya maka ni mutuniyar banza ce? Ko yanda kake an gaya maka kowa haka yake? To ina da mutunci ne, idan kai baka da shi, to ni ina da mutunci.
Ina na fuska kuma masu kallo. To, ani sai ɗauka fi har na ɗauka fi ɗin ne ma. To masu kallon mu, kun ga yadda muke kasancewa da Asma'u Mika'il, wacce kuka fi sani da Husna, wanda kuma ta ai ni na ɗauka ma ni ne na amsa mata gayyata, ana kira ta, ashe ba ma ni ba ne. A so a nan muka kawo ƙarshen shirin mu na wannan lokaci na Dandalin Kundi, wanda har kullum ƙungiyar kundin muryar mawaƙan Arewa, wato Northern Hausa Singers and Film Production, suke ɗaukar nauyin kawowa. In za ku bibiye mu, akwai shafukan mu a Facebook, akwai a TikTok, akwai a Instagram, sannan kuma akwai a YouTube, wanda nan ne muke ɗora muku shi wannan shiri kafin nisa. Inda yau kamar yadda muka kasance tare da Husna, wacce aka fi sani da Asma'u, ko kace Husna ko kace Asma'u, duk ɗaya ne. So ki sallama da masu kallon mu.
To assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
To masu kallon mu, sai mu ce sai wani lokaci idan Allah ya kai mu. Ni dai sunana Kabiru Art, ni ne ke shirya wannan shiri kuma da ke gabatarwa tare da sauran masu gabatarwa. Na gode.